يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa wannan fili namu na shirin ƙira'at wanda Ahlul Qur'an TV suke gabatarwa. Muna yi wa gwana Zainab Tanimu Jilani barka da zuwa. Muna yi wa kuma masu hidimar kawo muku wannan shiri su Mustapha barka da zuwa. Kamar dai sati 2 da suka wuce, yau ma ɗan uwanmu Dr. Gwani Yahuza Hussein ya tafi wani aiki a Kaduna, kuma ba zai samu damar halartar wannan shiri ba. To a satin da ya wuce mun ce za mu kammala bayaninmu akan ya'atul idafa. To amma saboda lokaci ya ƙure mana ba mu samu mun kawo wurare 52 da muka alkawari waɗanda hamzatu qat'in ɗin ta zo da kisra a gaban ya da take mai idafa. To za mu kawo wannan, kuma kamar inda na ce ragowar wurare zai zama kashi uku kenan ya rage. A kashi biyu wanda yake da hamzatul wasli da kuma waɗanda suka zo bigairi hamza, ya yi bayanin su guda 30. Sannan kuma masu mun yi bayani wanda suke da hamzatul wasl, wanda muka ce Abu Amr shi ya fi shahara a yin su. To tunda ya yi bayaninsu a cikin baitocinsa, kuma mun yi bayaninsu a baya. Saboda haka yau kawai abin da za mu yi, za mu duba guda kashi biyu, ɗaya wanda yake hamzatul qat'in ta zo da kisra, ɗaya kuma guda 10, wurare 10 da ta zo da damma. Su ma dai mun yi bayaninsu a baya, amma dai za mu kammala wannan a yau. To kuma bayan wannan, ina ganin daga sati mai zuwan Allah ya kai mu, ina ganin za mu ɗauko kuma ita kanta Shaɗibiya ɗin tun daga muƙaddama ɗin shi za mu fara fassara ta. Dama dai mun fara fassarar da Dr. Gwani Yahuza. To ina ganin bari mu taho da ita a jere. Muna yin ɓangaren da ya shafi Khalaf har mu sauka, amma kuma za mu taho da yi wa mutane bayani na usul da farsh da suka zo a cikin ita kasida ta Shaɗibiya. Yayin da muka gama wannan, zai zama cewa dukkan ƙira'o'in guda bakwai mutane za su fahimci usul ɗinsu da kuma farsh ɗin. To yau kuma izin da za mu yi shine izo na 21 na Innamas Sabil. To gwana, sai ki karanto mana abin da ya sawwaƙa daga cikin wannan izo. Sannan kuma satin da ya wuce, saboda ƙurewar lokaci, akwai waɗansu wurare da suke aka samu saɓanin Hafs da Hamza a izin ya ayyuhal ladina amanu inna kathira. To za mu duba waɗannan farshi ɗin, sannan kuma mu duba waɗanda suka zo mana a cikin wannan izo da za mu yi yau. Gwana, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا ترون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يريكم من أحد ثم انصرفوا. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم.
To gwana, mun gode. Na ga gashi kin karanta na shafi na ƙarshe a cikin Suratu Tauba. Na ga farshinan guda ɗaya wanda maimakon awala ya rauna kin karanta shi da awala ta rauna, kamar inda mai Shaɗibiya yake cewa yazigu ala faslin yarawna muqatabin fasha'a ma'i fiha biya aini hummila. Ma'ana, wato za mu zo mu bayanin wannan farshi ɗin, cewa ya rauna fasha, wato ramzi fa'un ɗin na Hamza ya karanta shi da khitaba, to ya zama tarauna kenan. To wannan mun gode da bayani, karatu da gwana kika yi mana. To yanzu bari mu duba waɗannan wurare. Bari mu fara da kamar inda na ce waɗannan wurare guda 52 da Imam Shatibi ya ce mana alhamza da take da kisra, waɗanda suka zo a gaban ya ta idafa. To na farko guda ɗaya ne a cikin surar Baƙara. Wannan shine inda Allah yake cewa cikin maganar da aka yi na falamma fasala talutu bil junudi qala inna Allaha Mubtalikum bi naharin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iktarafa ghurfatan biyadihi. To wannan shine a wuri na farko ƙwaya ɗaya. To a cikin Surat Ali Imran akwai wurare guda biyu. A waɗannan wurare guda biyu shine wajen kisar Maryam, Allah ya da ita, take cewa fataqabbal minniya innaka antas samiul alim, da kuma kisar Annabi Isa, falamma ahassa Isa. A wannan mun ga an ce man ansariya ilallah. A waɗannan su ne wurare guda biyu, mun samu uku kenan. To sai kuma cikin Suratul Ma'ida akwai wurare guda biyu a cikin Ma'ida. Akwai wuri na farko shine a wajen ƙissar 'ya'yan Annabi Adam, la'in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasidin yadiya ilayka liaqtulak. To kun ga ilaika, alhamza din ta zo da kisra a gaban ya da take ta idafa. Sai kuma wuri na biyu a inda Allah yake tambayar Annabi Isa alayhi salam, yake ce masa anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini. To wannan shine wuri na biyu, ummiya ilahaini, ga alhamza nan da take da kisra a gaban ya ta idafa. To mun samu biyar kenan. Sai na shida shine wanda ya zo a cikin ƙwaya ɗaya a cikin Suratul An'am, hadani rabbi ila siratin. Wannan shine na shida. To a cikin Suratu Yunus akwai guda uku, na bakwai da na takwas da na tara. Na bakwai shine min tilqa'i nafsiya in. Na takwas kuma i wa rabbiya innahu lahaqq, wanda yake ita ce aya a ƙarshen wannan shafi. Sai kuma na tara, in ajriya illa ala Allah. Waɗannan su ne guda uku a cikin Suratu Yunus, mun samu tara kenan. To na 10 ƙwaya ɗaya ne, bayan An'am mun Yunus uku. To sai kuma Surat Hud. A cikin Surat Hud akwai guda bakwai, wanda mun haɗa shine zai ba mu kenan a guda 16. To na farko a Surat Hud, zahaba sayyi'atu anni innahu anni innahu. Akwai kuma nusiya in arattu. Sannan kuma muna da wa ma tawfiqiya illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Sannan kuma muna da in ajri illa ala Allah. Sannan kuma muna da in ajri illa ala alladhi fatarani. To waɗannan su ne guda bakwai a cikin Suratu Hud, shi ya zama muna da 16. To sai kuma Suratu Yusuf wadda take da guda takwas, wanda zai kai mu na guda 24. Na farko, nafsiya innan nafsa la'ammara, guda wannan yana ɗaya, shine guda ɗaya a cikin Yusuf. Na biyu, astaghfiru lakum rabbiya inna. Sannan kuma na uku, rabbiya inni taraktu millata qaum. Na huɗu, illa ma rahiya rabbiya inna rabbi. Sannan kuma na biyar, wa qad ahsana biya id akhrajani. Sannan kuma na gaba, Wato wannan ya zama na shida kenan. Wa huzni ila Allah. To sai na bakwai, aba ya Ibrahim. Sai kuma na ƙarshe na takwas, min ba'di an nazaga ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latif. To wannan su ne guda takwas a cikin Surat Yusuf, wanda shine ya kamu na 24. To sai na 25 ƙwaya ɗaya ne a cikin Suratul Hijr, banati in kuntum fa'ilin. Na 26 kuma ƙwaya ɗaya ne a cikin Suratul Isra, haza'ina rahmati rabbi idha. Wannan shine na 26. Na 27 a cikin Suratul Kahf, satajiduni insha Allah. To sai kuma ƙwaya ɗaya a Maryam, shine na 28, sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, shine na 28. Na 29 da na 30 da na 31 guda uku a cikin Suratul Taha, da dhikriya inna sa'a shine na farko, da kuma ala ainiya id tamshi, da kuma na ƙarshe wala bi ra'asi inni khashitu. Mun zo na 31 kenan. Sai kuma Suratul Anbiya, ita ma akwai guda ɗaya, wa man yaqul minhum inni ilahun min duni, shine na 32. Sai kuma na 33 a cikin da 33 wato a cikin Suratul Shu'ara muna da guda takwas. Saboda haka tun daga kan na 33 har zuwa kan na 40 su ne suka zo a cikin Suratul Shu'ara. Bi ibadiya innakum. To sannan kuma muna da aduwwul liya illa rabbal alamin. Sai kuma wa gafir li abiya innahu. To kuma na 20, na 36 da 7 da 8 da 9 da na 40 duka iri ɗaya ne, in ajriya illa ala rabbil alamin, guda biyar, shi ya bamu guda 40. To na 40 a cikin Suratul Qasas shine abu na gaba, akwai ƙwaya ɗaya, satajiduniya insha Allah. Dama mun ce satajiduniya guda uku ne. To ga ɗaya daga cikinsu, mun faɗi waɗansu a baya. Wannan kuma na 41 shine a cikin Suratul Qasas. To sai kuma guda ɗaya na 42 a cikin Suratul Ankabut, muhajiran ila rabbiya inna. To sai kuma Suratul Saba tana da guda biyu. Na farko in ajra illa ala Allah, na biyu kuma rabbiya innahu sami'un qarib. Kusan aya biyu ko uku zuwa ƙarshen sura. To sai kuma na 45 a cikin Surat Yasin, inni idan lafi dalalin mubin. Na 46 a cikin Suratul Saffat shine na ƙarshe na guda uku da muka faɗa, satajiduniya insha Allahu minas sabirin. Sai kuma guda biyu na 47 da 8 a cikin Suratul Sad, ba'adiya innaka da kuma la'anatiya ila yawmiddin, su ne guda biyu. To na 49 a cikin Suratul Gafir, wa ufawwidu amri ila Allah. Sai kuma na 50, wala in ruji'tu ila rabbi inna li 'indahu lal husna a cikin Suratul Fussilat. To sai kuma guda biyu na 51 ya zo a Mujadala, kataba Allahu la'aglibanna ana wa rusuliya.
To shine wannan. Sai kuma na ƙarshe a cikin suratul Safi, man ansariya ila Allah. A waɗannan su ne guda 52. To yanzu kuma za mu yi bayani akan waɗannan wurare guda 10 wanda Nafi'u ya kaɗaita da su, inda hamzatu qat'in ɗin ta zo da dhamma. A wuraren nan guda 10, na farko shine a cikin suratu Ali Imran, inda Allah yake cewa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Na biyu kuma da na uku, inni uridu an tabu'a da kuma fa inni u'adhibuhu azaba. Wurare guda biyu a cikin suratul Ma'ida, mun samu uku kenan. Na huɗu da na biyar shine inda Allah ya kawo inda yake cewa inni umirtu a cikin surori guda biyu. Akwai ɗaya a cikin suratul An'am, akwai kuma ɗaya a cikin suratul Zumar. Wannan shi ya ba mu guda biyar. To na shida ya zo a cikin suratul Araf. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء. Shine na shida. Na bakwai a cikin surat Hud, inni ushidu Allah, shine na bakwai. Na takwas kuma ya zo a cikin surat Yusuf, anni ufil kail. Sai kuma na tara da izo a cikin suratul Naml, inni ulqiya ilayya kitabun karim. To sai kuma na ƙarshe na 10 wanda ya zo a cikin suratul Qasas, wajen kisa Annabi Musa da kuma mahaifin matarsa ko kuma sarkinsa kenan za a ce, inda yake cewa inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini, a cikin suratul Qasas. To wannan shi ya kamo a ƙarshen bayaninmu akan ya'atul idafa. Yanzu kuma abin da za mu yi shine za mu shiga bayanin farsh na cikin suratul Tauba. Kamar inda na ce, ba mu ƙarasa bayanin farsh da suka zo a cikin izin inda kathiran ba. Za mu yi shi kuma mu yi na wannan izu da gwana Zainab ta karanto mana wani abu daga cikinsa. To abu na farko da za mu duba shine baitin da mai shaɗibi ake cewa wa an tuqbala tadhkiru sha'a wisaluhu wa rahmatun al marfu'u bil khafdi faqbala. To Hamza da Kisa'i sun karanta wa ma mana'ahum an yuqbala minhum nafaqatuhum. Sun karanta da tadhkiri, a rago kuma sun karanta shi an tuqbala minhum nafaqatuhum. Wannan shine bayanin ɓangare na farko na wannan baiti. To sai kuma abu na biyu shine Hamza ya kaɗaita, kamar inda ce wa rahmatun lil marfu'u bil khafdi faqbala. A rahmatu da take da rafa'a, to Hamza khafdi yayi a wurin, saboda haka wa rahmati zai karanta shi kenan, lillazina amanu minkum. Wato ya karanta shi haka ya zama adafi akan khairin din. Su kuma ragowa sun karanta da rafa'a, ya zama adafi akan kalma ta uzunu, huwa udhunu khairun wa huwa rahmatun. Wato wannan shine bayanin taujihin ƙira'o'in nan guda biyu. To sai kuma abu na uku shine inna afu an ta'ifatin da kuma nu'adhib. To sai mai shaɗu ya ce wa yu'fa bi nunin duna dhammin wafa'uhu يضم تعذب تاء بالنون وصلا وفي ذاله كسر وطائفة بنص بمرفوعه عن عاصم كل اعتلا. To Asim ya kaɗaita a wannan waje, kun ga wato saboda haka Hafsu ya bambanta da Hamza kenan a nan, tunda rawi ne na Asim. Ya karanta da nun wadda take da fataha da fa kuma da take da damma. Wato in ufa sai ce in na afu da nun kenan, an ta'ifatin minkum nu'adhib, su kuma sai su ce tu'adhab. To saboda haka in yi ufa tu'adhab, in na'afu nu'adhib, in na'afu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifa. Wancan kuma in yi ufa an ta'ifatin minkum tu'adhab ta'ifatun, sai zama ta zama da rafa'a kenan. To wannan shine dai bayanin. Abu na gaba shine kalmar jurfin. Shi Hamza ya karanta da yin iskani akan raɗin jurfin, kamar inda ya zo a baitin mai Shaɗibiya da yake cewa wa jurfin sukunu dhammi fi safwi kamilin tuqatta'a fathu dhammi fi kamilin ala. Hukunci biyu ya kawo a nan da taqatta'a ko tuqatta'a. To amma a nan Hamza da Hafs sun yi tarayya, ba shi za mu duba ba. Amma inda ya ce wa jurfin sukunin dhammi, jurfin a yi wa dhamma ɗin sukuni ya zama jurfin fi safwe kamilin. Fa'un ramzi ne na Hamza, sadun ramzi ne na Shu'uba, kafin kuma ramzi ne na Ibn Amir. Saboda haka da Shu'uba da Hamza da Ibn Amir sun yi iskanin, sun yi wa raɗin iskani, sai zama jurfin. To abu na gaba kuma shine wanda gwana a cikin karatunta muka ji ta ce awala tarauna. To mai Shaɗibiya dama ya ce yazigu ala faslin yarawna mukhatabun fashawa ma'i fiha biya aini hummila. To yazigu ala faslin, ma'ana wannan kuma tunda an ce ala faslin ramzi ne na Hafs da Hamza, to ba shi ne muke magana a kai ba. Dukkan makaranta ma'ana sun karanta ta zigo, amma da Hafs da Hamza sun karanta da iya na ya zama ya zigo. To ba shi ne dai abin kula ba. Ya rauna ɗin da ya ce muqatabun fasha, fasha fa'un ramzi ne na Hamza, to shi ne kitaba maimakon awala ya rauna ya karanta shi awala ta rauna. To wannan shi ne bayani da izo na ƙarshe a wannan sura ta Tauba. To amma izin kuma da yake ya tafi da rabin izo a cikin suratu Yunus, za mu shige ta mu gani. To kamar yadda gwani Dr. Yahuza Hussein ya mana bayanin imala ta da aka yi bayani a farkon wannan sura da kuma taƙalili, ga sunan baitoci ne guda huɗu, da inda Warshu yake yin baina-baina da kuma wuraren da ƙari'an suke yin imala a waɗannan wurare da muka fara da alif lam ra. To Hamza yana cikin waɗanda suke wa ra'un ɗin imala.
Waɗannan irinsu sun zo a cikin surori guda shida. Akwai ita nan Suratu Yunus, alif lam ra. Akwai kuma Suratu Hud, ita ma alif lam ra. Akwai Suratu Yusuf, alif lam ra. Akwai Suratu Ibrahim, ita ma alif lam ra. Akwai Hijir, ita ma alif lam ra. Akwai kuma Ra'ad, alif lam mim ra. To dukkan waɗannan wurare Hamza imala yake musu, shi kuma Imam Hafs rawin Asim, duka Asim fataha yake musu. To ba na son shiga cikin bayanan ragowar wuraren kamar su Hamim, su Tasin, su da yi bayani, su Yasin, duk an yi bayani a wancan darasi da aka yi. To saboda haka ya wannan zai zama alif lam mim ra, alif lam ra, alif lam ra zai karanta. To abu na gaba shine kalmar yufassilu da kuma wanda suka karanta ta da nufassilu. To mai Shaɗibiya ya ce nufassilu ya haqqun ulan sahirun zuban wa haythu diya'un wafaqa alhamzu qumbula. To Ibn Kathir da Abu Amr da Hafs sun karanta nufassilu da yufassilu, amma yufassilu ayati liqaumin ya'lamun, amma dukkan ragowar ƙura'un wanda ya hada da Hamza nufassilu suke karantawa. To wannan shine bayanin wannan. To abu na gaba kuma shine kalmar yushrikun da ta zo amma tushrikun. A nan mai shaɗu ya ce wa khataba amma yushrikunahu nashada wa fi rumi wal harfaini fi nahli awwala. Hamza da Kisa'i sun karanta da ta, ma'ana sun karanta da khitaba a cikin lafazin da Allah yake cewa amma tushrikun a nan, da kuma a cikin suratul Rum, da kuma wurare biyu na farko a cikin suratul Nahl, amma tushrikuna yunazzilul mala'ika, da kuma ta'ala amma yushrikuna khalaqal insan, duk sun karanta da khitaba. To abu na gaba kuma shine a mata wanda su dukkan ƙura sun karanta shi mata'u, amma an samu saɓani saboda Hafsu shi kaɗai ya karanta shi da mata'a, kamar inda Mishaɗu ya ce yusayyirukum qul fihi yunshirukum kafa mata'a siwa Hafsin bi raf'in tahammala. To banda Hafsu kowa rafa'a yewa mata'u, amma shi sai mata nasaba ya karanta da mata'a. Mata alhayati duniya Hafs, mata'ul hayati duniya Hamza da ragowar kuma dukkan ƙura'u. To wannan shi ya kamu a ƙarshen bayanin bambance-bambancen da aka samu na farsh a cikin wannan izu. To da wannan kuma ne za mu ce muna fatan Allah ya da mana da gwani Yahuza Hussein lafiya daga tafiyarsa, kuma Allah ya sa an yi sa'ar abin da aka je yi a Kaduna. Gwani Dr. Yahuza Hussein malami ne a jami'a, kuma kamar yadda kuka sani yanzu an ce ASUU suna, ba an ce ba kai, ASUU suna yajin aiki. To muna roƙon Allah Ubangiji ya daidaita tsakaninsu da gwamnati. Allah Ubangiji ka dubi yaranmu, ka taimaka a warware wannan matsala domin yara su samu karatu, waɗanda suke aji na ƙarshe su samu su kammala. Kuma Allah Ubangiji ka dubi yaran nan da rahama, ka buɗe hanyar da za a warware wannan matsala domin su samu su cimma burin Abin da suka sa a gaba na karatu. Mu lokacin da muka yi karatu tun daga 1960 har na gama karatu na 1976, shekara 16 daga makarantar primary zuwa ta shahuci zuwa ta secondary, da na je kwalejin gwamnati wadda daga baya ta zama kwalejin Rumfa, har na je jami'ar Ahmadu Bello ɓangaren nan Kano na Abdullahi Bayero College, daidai da kwana ɗaya ban taɓa sanin wani abu yajin aiki na malamai ba. To ina fata Allah Ubangiji zai taimaka a samu a warware wannan matsala. Kuma ƙasan nan da muke ciki ƙasa ce guda ɗaya, amma kowa ya san gidan ubansa. Mu nan arewa muna da ƙarancin ilimi, 'yan kudu sun sha gabanmu a harkar karatu. To ya kamata malamanmu su sake duba su ga cewa menene zai zama alheri ga yaranmu musulmi 'yan arewa, waɗanda mu ɗinnan gwamnati ita ta kashe mana kuɗi ta ilimantar da mu. Har na gama sakandare, kuɗin da aka samu ma na biyan kuɗin makaranta ba mahaifina ni bai iya biya ba, sai da na gama makaranta ne ma sannan na samu aiki na zo na biya a kuɗin makaranta. To saboda haka ya kamata mu la'akari da wannan cewa dama karatun nan da muke yi mun sani cewa wato sadaukar da kai ne. Idan da dan albashi ne, malamai ba za su koyar a makarantu ba. Amma akwai lada da za mu samu daga Ubangiji, akwai kuma wato jin daɗi da muke a zuciyarmu cewa gashi mun koyar da yara waɗanda wata rana ba mu san me za su zama ba. Na koyar shekara kusan 11, 13 ma zan ce ko 14 na koyar a makarantu. Yau in na duba zan ga cewa cikin waɗanda na koyar waɗansu sun zama gwamnoni kamar Ali Sa'ad, waɗansu suna taimakawa shugabannin ƙasa kamar Garba Shehu, waɗansu suna koyarwa a jami'a sun zama professors. Wannan shine abin alfahari na. Lokacin da muka koyar, na koyar a makarantar share fagen shiga jami'a a College of Arts and Science, ₦400 ne albashinmu lokacin. In an cire kuɗin gida da aka bamu kamar haya da kuɗin mota, ₦180 shine abin da yake zuwa a ƙarshen wata. Za a cire haraji, za a cire kuɗin gida, za a cire kuɗin mota da aka bamu rance. Lokacin da na zo gidauniya, na koyar da yara kuma na kula da harkar, na manaja na harkokin kula da harkar ilimi, ₦1,000 ne albashina a shekara, 1989 zuwa 1991. To kamar inda Ɗan Maraya yake cewa, da dai dan ƙarfen bature ne, ai da lebure bai yi aiki ba, saboda aikin da malami zai yi ba za a iya biyansa ba. Koyarwar da kake, ko nawa aka baka albashi, ba zai wadatar da kai ba. Saboda haka dama aikin da malamai suke yi na jami'a aiki ne ana ba su albashi, amma albashin nan ba zai iya biyan koyar da ɗalibai da suke ba, saboda lokacinsu da suke sawa da bincike da suke yi da haƙuri da suke yi da ɗalibai, abubuwa da yawa. Za ka gani wani lokacin ma malamai sai mun kawo kuɗi ma mun taimaka waɗansu ɗalibai. To ina roƙon malaman jami'a su sake dai, musamman namu na nan arewa, ina roƙon su da Allah don Annabi su sake zauna su duba su ga cewa su taimaka yadda za mu samu mafita daga halin da yaranmu suke ciki. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته يبوح بسر ما كان.